السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To bayan haka, ‘yan uwa, muna ci gaba da tarihinmu na Annabi Dawuda alaihi salam. Annabi Dawuda, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi annabta, kuma Allah ya ba shi mulki, wanda sai da ta kai a Bani Isra'ila babu wani mai mulki, ko a duniya baki ɗaya babu wani mai mulki kamar Annabi Dawuda alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi mulki har sai da ta kai Abdullahi ɗan Abbas yake faɗa, masu gadin mihrabin Annabi Dawuda sun kai mutum 30,000. Malam Siddi ya ce masu gadin mihrabin Annabi Dawuda sun kai mutum 4,000, waɗanda kawai suke gadin mihrabin gidan Annabi Dawuda, saboda tsabar mulki da Allah ya ba Annabi Dawuda. Idan Annabi Dawuda ya fito, zai zauna a majalisinsa dangane da hukunce-hukunce da Annabi Dawuda zai yi, annabawa 1000 ne suke zama a daman Annabi Dawuda, malamai 1000 a hagun Annabi Dawuda. Allah ya ce mana wa shaddadna mulkahu. Ai, wa shaddadna mulkahu, muka ƙarfafi mulkin Annabi Dawuda. Haka Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani. Annabi Dawuda ya zuba mulki daidai gwargwado, har sai da ta kai Annabi Dawuda mulkinsa ya buwaya, ga adalci, ga karamci, ga shi kuma annabi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa Annabi Dawuda falala, ya ba shi baiwa iri-iri. Annabi Dawuda, sanda ainihin Annabi Dawuda yake da mulki, ya auri mata ɗai, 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 mata 100 Annabi Dawuda ya aura. Waɗannan matansa ne, ga ɗakin wance, ga ɗakin wance, ga ɗakin wance, haka matan Annabi Dawuda suke, mata 100. Da ke su annabawan Allah, Allah bai ƙayyade musu iya matan da za su zauna su rayuwa da su ba. Wani annabin, kamar Annabi Sulaiman, za mu ji tun da daman tarihinmu zai gangara zuwa ga Annabi Sulaiman ne. Annabi Sulaiman, mata 1000 Annabi Sulaiman ya aura, mata 700 waɗannan matansa ne ƙwarƙwara 300, in ka haɗa mata 1000 Annabi Sulaiman yake da su. Amma shi Annabi Dawuda matansa 100, Annabi alaihi salatu wassalam matansa 11, amma Waɗanda Annabi ya aura gaba ɗaya mata 23 Annabi ya aura, amma mashahurai waɗanda Annabi ya zauna da su, su ne mata 11, tunda akwai matan da Annabi ya aure su amma ba su tare ba. Akwai wacce ma ran da ta shigo a ranar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ta koma zuwa ga iyalinta. Saboda me? Annabi ya shigo, ya shiga ɗakinta, sai ya ga ta cire kayanta nan. Annabi sai ya ga irin albaras, irin kamar ƙyasbi misali. Annabi ya ce, a'a, babu wani annabi daga annabawan Allah wanda yake da ƙyasbi, kuma annabawa ba sa auren mata masu irin wannan. Annabi ya ce, sa kayanki, tafi gidanku. Da ke shi Annabi alaihi salatu wasalam baya cewa ke na sake ki, a'a, amma idan Annabi ya ce sa kaya tafi gida, to magana ta ƙare. Aiko tana zuwa, iyayenta suka ce, ke yaya? Ta ce, Annabi ne ya ce in sa kayana in dawo zuwa ga ahalina. Ai sai faɗa, ke yanzu me kika yi wa Annabi, ki shiga gidan annabta? Sai ga Annabi ya zo, ya ce, a'a, ba abin da ta yi, lafiya ƙalau, ina son ta, amma ga dalili kaza, dalili kaza. To akwai matan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure su amma bai tare da su ba, idan ka haɗa mata 23, amma waɗanda Annabi ya zauna da su mata 11 ne. Mata biyu suka yi wafati a hannun Annabi, kuma ya yi wafati ya bar guda tara, alaihi salatu wassalam. To Annabi Dawuda ya auri mata 100, duk da dai wato akwai tarku aula na Annabi Dawuda, amma ba za mu bayani akan wannan ba. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabi Annabi Dawuda da shi, tunda shi Annabi Dawuda yana karanta Attaura, sai ya ga irin jarrabar da Allah ya wa Annabi Ibrahim, da yadda Allah ya wa Annabi Yaquba, da wadda Allah ya wa Annabi Ishaqa. Annabi Dawuda da yana karantawa sai yake roƙon Ubangiji, ya Ubangiji, ni ma ka jarrabe ni kamar yadda ka jarrabi iyayena. Da ki su annabawa ba irinmu ba ne ba, irin imtihanin da Allah yake musu, a'a, ai ba irin namu ba ne ba, kai baka isa ka ɗau imtihanin da Allah ya wa annabi ba. To shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ai girman ibtila'in da Allah ya yi ma, irin jarrabar da Allah ya ma, girmanta, to girman wato ladanta da kuma martaba da girma da kusanci da zaka samu a gurin Allah. Shi yasa su annabawa, ai Allah ya tashi an tayo musu, to ba fa irin namu ba ne ba. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, hatta ƙaya idan ka taka ta, to akwai ladanta kuma akwai zunubin da za a kankare ma a bisa wannan. Kana zaune wani ya zo ya ɓata ma rai, ka ji ba daɗi, wannan ɓacin ran da aka zo haka kawai aka ɓata ma, shi ma imtihani ne, kankarar zunubai ne, lada za ka samu. To shi yasa, to ba wancan bayanin za mu yi na ainihin imtihanin da Allah ya ba wa Annabi da ya yi wa Annabi Dauda ba, a'a, saboda akwai wato mai yawan ibada ne, kuma innahu awwab, shi mai komawa ne zuwa ga Allah, shi Annabi Dauda. To Allah subhanahu wataala ya sanya Annabi Dauda akwai ijtihadi wajen ibada. Idan Annabi Dauda ya azumi yau, gobe sai ya sha, jibi ya azumi, gata ya sha, citta ya azumi, haka Annabi Dauda yake azumi. Ake cewa siyamu Dauda, wai azumin Annabi Dauda. Ya azumi yau, gobe ya sha, ya azumi yau, gobe ya sha. Kuma idan ya azumi yau, Annabi Dauda zai tsaya daren yau. Haka Annabi Dauda yake. Akwai wato ibada, Annabi Dauda haka yake. To Annabi Dauda ya yi mulki, iya mulki, kuma ya yi adalci. Wata rana Annabi Dauda ya zauna a ainihin majalisinsa wanda yake hukunci, Sai ga wata baiwar Allah ta kawo ƙara wajen Annabi Dawuda, ta ce, "Ya Dawuda, wato wani bawan Allah ne ya cinye min ‘yan dinariyoyina da na bashi." Annabi Dawuda ya ce, "A je a zo da shi." Aka je aka zo da shi. Annabi Dawuda ya ce, "Kai, ka san matan nan?" "Eh, na san ta." "Ke kin san shi?" "Na san shi." "Me alaƙar ka da ita?" Sai ya ce, "Wannan matar, ya Dawuda, ai zina take da karnukanta." Kaga ya mata ƙarya, ya yi mata ƙazafi, kuma ita tana bin sa kuɗi ne. Sai ta ce, "A'a, ya annabin Allah, ba haka bane ba." Annabi Dawuda ya ce, "Kai kana da shaida?" Ya ce, "Ƙwarai." "Mutum nawa ne?" Ya ce, "Mutum uku." Sai ya ce, "To, je ka zo da shaidar." Wannan bawan Allah ya tashi ya je ya kirawo shaidarsa mutum uku, ya kitsa musu, ya tsara musu duk abin da yake so su faɗa. Suna zuwa, Annabi Dawuda ya ce, "Waɗannan ne shaidar?" "E." "Kai, me ka sani dangane da wannan?" Ya ce, "A, ya annabin Allah, wannan matar ai zina take da karnukanta." "A'a, zina? E. Kai fa?" Ya ce, "Wannan ai zina take. Kai fa?" "Wannan zina take da karnukanta." Annabi Dawuda ya ce, "To ke zan hukunta ki gobe, zan miki hukunci, ku tashi ku tafi. Wannan a ɗaure, a sa ta a inda ake ajiye masu laifi, kai tashi ka tafi." Annabi Sulaiman yana matashi, yana gefen Annabi Dawuda, ya ji shari'ar da aka yi. Annabi Dawuda bayan ya tashi daga majalisinsa, sai Annabi Sulaiman ya kirawo ainihin abokansa, ya ce, "Ku zo mu yi wata shari'a mana." Suka ce, "Ya Suleiman, shari'a?" Ya ce, "E." Ya ce, Annabi Suleiman ya ce, "To zan tsara muku yadda za a yi. Ni ne Annabi Dawuda," shi Annabi Suleiman yake faɗa, "kai kuma duk maza ne," ya ce, "amma kai ka zama a matsayin mace, kai ne za ka kawo ƙara, kai kuma kai za a kawo ƙara, kai kuma da kai da kai ku ne shaidun wannan." Annabi Suleiman sai ya zauna. Annabi Dawuda ya zo wucewa ta ɗaki, ta taga, sai ya ga Annabi Suleiman da abokansa za su yi wani wasa na shari'a. Sai to ke shigo ki kawo ƙara. Annabi Dawuda kamar ya ce, "Kai, ku tashi," a'a. Annabi Dawuda sai ya tsaya ya saurari me ɗansa Sulaimanu zai yi. Ai, Annabi Suleiman yana zaune, sai wannan abokin nasa ya shigo a matsayin mace. Yana zuwa ya faɗi yana kuka, "Ya Dawuda, ai na kawo ƙara ne." Annabi Suleiman ya ce, "Ƙarar wa kika kawo?" Ta ce, "Na kawo ƙarar wani ne da ya cinye min dinariyoyina." Annabi Suleiman ya ce, "A je a kira shi." Aka kira shi. "Kai, ka san wannan?" "Eh, na san ta." "Ke kin san shi?" "Eh." "Me ya shiga tsakaninka da ita?" "Ya annabin Allah, wannan ai zina take da karnukanta." Annabi Suleiman ya ce, "Zina? Eh. Kana da shaida?" Ya ce, "Ƙwarai." Annabi Suleiman ya ce, "A je a kirawo shaidun." Ya zauna yana tsarawa kamar yadda shari'ar Annabi Dawuda ta gudana a baya. Annabi Suleiman sai ya ɗauko ta, sai yake mata wani irin wato gyara a ciki. An gane ai? To sai ya zama da cewar sai ce a kirawo shaidun. Ya kira shaidunsa. "Kai, e, kun san wannan matar?" "E." "Me alaƙarta da wannan?" "Ya annabin Allah, wannan matar ai zina take da karnukanta, zina take da karnukanta." "E. Kun shaida?" "E." "To, idan na tabbatar ƙarya kuke, sai na hukunta ku hukunci, sai na muku bulalar ƙazafi." "A baya, annabin Allah, ai wannan gaskiya ne." Sai Suleiman ya ce, "To ku fita waje." Aka fita da su waje. Sai Annabi Suleiman ya ce, "Ɗaya ya shigo." Sai ɗayan ya shigo. Ga wacce ta kawo ƙara, ga wanda ya kawo ƙara, ga wanda aka kawo ƙara, ga wanda ya kawo ƙara. Sai Annabi Suleiman ya ce, "To kai da ka ce kai shaidar wannan ne, karnukan nan guda nawa ne?" Sai ɗayan ya ce, "E, ai karnukan nan guda uku ne." Annabi Suleiman sai ya ce, "To karnukan kala ɗaya ne ko kuma kalarsu daban-daban?" Sai ya ce, "Ya Suleiman, ai karen ɗaya baƙi ne, guda biyu jajaye ne."
Annabi Suleiman ya ce, to ke kin ji, kai ka ji, to kai zauna a nan. Kai ɗayan shigo, ɗayan ya shigo, ka shaida tana zina da karnukanta? Eh. To karnukan nawa ne? Sai ce, eh, ya Suleiman, ai karnukan nan biyar ne. Annabi Suleiman ya ce, biyar ne? Eh. Ka shaida? Eh. To kala nawa ne? Sai ce, ai duka jajaye ne. Annabi Suleiman ya ce, to kai ka ji? Eh. Ke kin ji? Kai ma ka ji? Eh. To kai shigo, aka shigo da ɗayan. To kai ka yadda shaida ne tana zina da karnukan ta? Ce, hawa ya Suleiman, na yadda mana. Sai Annabi Suleiman ya ce, to karnukan nan guda nawa ne? Sai ce, ya annabin Allah, karnukan nan ai biyu ne rak. Sai ya ce, to wani kala ne? Sai ya ce, ai fari ne da jajajaja. Annabi Suleiman ya ce to, Annabi Dauda yana tsaye yana jin shari'ar da Annabi Suleiman yake wasanta. Sai Annabi Dauda ya ga, a to wannan ai irin shari'ar da na ce a baya ba jimawa. Ai Annabi Suleiman sai ce, to ke da kika kawo ƙarya an miki ƙazafi, kai kuma ka cinye mata dinariyoyinta, ka biya ta haƙƙinta, sannan zan hukunta ka hukuncin ƙazafin da kai mata. Ke kuma, ai ku kuma shaidu, a je a ɗaure min su kwana kaza kaza za su yi a kurkuku saboda sun yi shaidar ƙarya. Ai Annabi Dawuda kawai sai shigo, kai Suleiman, ku tashi, ku tashi, ku tashi, ku tashi. Annabi Suleiman sai ya tarkata yaransa, Annabi Dawuda ya sallame su. Annabi Dawuda sai ya dawo majalisinsa inda yake shari'a, ya ce a je maza maza a kira shaidun nan, a kira wanda aka ƙara, matan nan da ta ƙara a fito da ita. Annabi Dawuda sai ya dawo da irin shari'ar da Annabi Suleiman ya yi, sai Annabi Dawuda ya dawo da ita, sai ya gano waɗannan shaidun na ƙarya ne, wannan matar ƙazafi aka yi mata, wannan kuma shi ya yi ƙazafin ya cinye mata haƙƙinta. Annabi Dawuda ya ce, ku yanzu da ku za a haɗa kai a sa annabin Allah ya yi hukunci ba akan daidai ba, kun kyauta? Annabi Dauda ya yi musu faɗa ya ce, to a je a ɗaure su sai an hukunta su saboda shaidar ƙarya da suka yi. Shi kuma wannan da ya mata ƙazafi ya biya ta kuɗinta, sannan kuma a hukunta shi saboda ya mata ƙazafi. Shi ya sa Allah ya ce mana, fafahamna ha Sulaiman wa kullan ataina hukuman wa ilma. Allah ya ce mun ba Annabi Sulaiman wato hikima, mun ba shi ilimi. Annabi Sulaiman sai ya zamana tun daga wannan lokaci Annabi Dauda sai yake zaunar da Annabi Sulaiman a damansa. Idan zai shari'a, in Annabi Suleiman baya nan, sai ya ce, kai ina Suleiman? Baya nan, a je a kira. Sai a kira Annabi Suleiman, sai ya zaunar da shi a gabansa zai hukunci. To haka Annabi Dauda, sai da al'amarin Annabi Dawuda ya zo ƙarshe-ƙarshe, wafatinsa ya hararo, sai Allah subhanahu wa ta'ala a hadisin Aba Huraira, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da wata wato wasiƙa, ko in ce kamar littafi haka, a ciki akwai tambayoyi guda 10. Allah ya ce, ya Dawuda, kai wa Annabi Sulaiman waɗannan tambayoyi, idan ya amsa su to shine khalifanka a bayanka, bayan kai wafati. Annabi Dawuda ya sa aka tattaro malaman Bani Isra'ila, duk mai ji da ilimi na Bani Isra'ila, Annabi Dawuda ya sa aka kira shi, ya sa aka kira ɗansa Suleiman. Annabi Dawuda ya ce, to ya Bani Isra'ila, Allah ya aiko da wata wasiƙa, wata takarda, a ciki akwai tambaya guda 10 wadda za a yi wa Suleiman. Idan ya amsa waɗannan tambayoyi, Allah ya ce to shi zai halifance ni a bayana. Bani Isra'ila suka ce, to ya annabin Allah, ai ka tambaye shi, in ya ba da amsa ai shi kenan. Annabi Dauda ya ce, ya Suleiman, ka ji abin da Allah ya ce za a yi ma tambaya guda 10, in ka ba da amsa kai ne khalifa. Annabi Suleiman ya ce, to ya annabin Allah, ka gabatar da abin da Allah ya umarce ka mana. Annabi Dauda ya tashi Ya ce, ya Sulaiman, wani abu ne mafi ƙanƙanta kuma wani abu ne mafi yawa? Annabi Sulaiman ya ce, ya annabin Allah, abin da ya zama mafi ƙanƙanta shine yaƙini. Yaƙini shine mafi ƙanƙanta, amma abin da ya fi yawa kuma shine shakka, shakku. Kuma haka ne, da a ce yadda muke da shakka, muke da yawan shakka da kokonto akan al'amura, da haka muke da yaƙini, to da ba haka za mu kasance ba. Shi yasa duk ɗan adam shakkarsa ta fi yaƙininsa yawa. Ko sallah ka tashi kai, ba ka da yaƙinin Allah ya karɓa. Idan addu'a kai, sai ka dinga kokonta Allah ya karɓa, bai karɓa ba, musamman in kaga an yi jinkiri wajen biyan buƙatas. To wannan ta sa Annabi Sulaiman sai ce abin da ya fi ƙanƙanta shine yaƙini, abin da ya fi yawa shine shakka. Malaman Bani Isra'ila suna zaune suna ji. Annabi Dauda ya ce gaskiya ne. Annabi Dauda ya ce, to wani abu ne waɗanda yake guda biyu ne a tsaye suke rak ba sa motsi, wani abu ne kuma guda biyu su kuma jujjuyawa suke? Sai Annabi Suleiman ya ce abu guda biyun nan da suke a tsaye rak ba sa motsi su ne sammai da ƙasai. Sama a tsaye take tak ba ta motsi ba tare da Allah ya sa turakuna ya tare ta ba. Ƙasa a tsaye take dam ba tare da tana tangal-tangal ba. Annabi Dawud ya ce gaskiya ne. To abin da guda biyu su kuma suke jujjuyawa su ne rana da wata, rana da wata. Annabi Dawud ya ce gaskiya ne. To ya Suleiman, wani abu ne yake da wato shirka, ma'ana yake da a haɗe yake, kamar misali, to shirka dai shine abin da za a fi ganewa. Misali kamar abin da yake agwama a junansa. Sai Annabi Suleiman ya ce wannan shine dare da rana. An gane ai, safiya dare da rana. Wani abu bai taɓa shiga tsakanin dare da rana ba. Idan ka ga rana ta wuce, dare ne ya shigo. Idan ka ga dare ya fita, rana ce ta shigo. Babu wani abu da ya shiga tsakaninsu. Annabi Dauda ya ce gaskiya ne ya Suleiman. Ya ce to ya Suleiman, wani abu ne wanda idan ka hau shi a ƙarshensa zai sa ka farin ciki, wani abu ne kuma wanda idan ka hau shi a ƙarshensa zai sa ka baƙin ciki, ma'ana ya sa ka nadama? Annabi Suleiman sai ya ce haƙuri lokacin fushi. Lokacin da kake tsananin fushi, to ka yi haƙuri, a ƙarshe za ka yi farin ciki. Abinda kuma idan ka hau shi a ƙarshensa za ka yi baƙin ciki shine yin hukunci lokacin da kake fushi. Kana tsananin fushi, ka yi hukunci, a ƙarshe to za ka yi baƙin ciki, za ka yi nadama. Shi yasa wani labari, akwai wani alƙali, matarsa a gida ta ɓata man rai, ransa ya ɓaci, ya fito shari'a, sai ga mai ƙara ya ka ƙara, ya alƙali ranka ya daɗe, ya mai shari'a, wannan ne ya mari matarsa. Alƙali ya ce ya mari banza. Saboda me? Shi alƙali matarsa a gida fa ta tugunzuma shi, don haka to mata ma gaba ɗaya ta ja musu. Shi yasa ba a alƙali baya yanke hukunci a yanayi guda biyu. Lokacin da yake tsananin farin ciki, to ba a so alƙali ya hukunci, da lokacin da yake baƙin ciki baya hukunci. Yanzu shi wannan ƙa'ida, in ka mari matarka ko ka mari wata mace, 500 ne a wannan lokacin. Amma na san yanzu ma zai iya ƙara tashi, saboda komai yanzu farashinsa ya hauhawa. A wannan lokacin in ka sake ka mari matarka sai ka biya 500 in dai an kai ka gaban alƙali. To alƙali da ke matarsa a gida ta ɓata man rai, aka ce wannan ne ya mari matarsa, ya ce ya mari banza. To wannan Annabi Suleiman yake gaya wa Annabi Dawuda wannan. To Annabi Suleiman Ya ba da amsoshi baki ɗaya. Sai Annabi Dawuda ya tashi ya gode wa Allah, ya yabi Allah, ya gode wa Allah, ya yabi Allah. Sai wasu malamai daga Bani Isra'ila suka ce, ya Dawuda, abin da ka tambayi Annabi Suleiman gaskiya ne, amma mu muna da ja, amma yanzu mu za mu wa Suleiman tambaya, idan ya amsa, to mun yadda, mun amince shi ne khalifanka a bayanka. Annabi Dawud ya ce gaskiya ne, Suleimanu kaji. Suka ce ya baba, su tambayi duk abin da za su tambaya. Ai suka tashi suka ce, ya Suleiman, wani abu ne a jikin ɗan adam idan ya gyaru dukkan ɗan adam ya gyaru, idan ya ɓaci dukkan ɗan adam ya ɓaci? Sai Annabi Suleiman ya ce zuciya ce. Idan zuciyarka ta gyaru, to ka samu nutsuwa, ka samu sabati, ka samu haske, ka samu komai. Amma idan ta ɓaci, to fa dukkan jiki ya ɓaci. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wa inna fil jasadi mudghatin, haƙiƙa a cikin jiki akwai wata tsoka, iza salahat salahat jasadu kullahu wa iza fasadat fasadat jasadu kullahu. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce haƙiƙa a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, in ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Annabi ya ce ala, ku saurara, wahiyal qalbu, ita ce zuciya. Zuciya ita ce muhallin shahid na duk ɗan adam. To Annabi Suleiman sai ya ce ai zuciya ita ce idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, in ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. To ba sai mun yi bayani akan zuciya ba, ala ayyi halin. To wannan ta sa Annabi Dawuda ya tashi ya yabi Allah, ya gode wa Allah, ya sanya Annabi Suleiman shine kalifar Annabi Dawuda a bayansa. Ai bayan Annabi Dawuda ya gama wannan, Bani Isra'ila malamai an tashi, sai kuma wasu suka dinga wasu maganganu. Yanzu Dawuda wannan yaron zai sa a matsayin kalifansa a bayansa? Maganganu sai suka dinga dawowa kunnen Annabi Dawuda. Annabi Dawuda sai ya tattaro malaman Bani Isra'ila ya ce, to na ji maganganunku waɗanda suke ainihin dawowa na maganganun da ake faɗa, na ɗau kalifanci na na ba wa ɗana. Annabi Dawuda ya ce amma zan ƙara muku wata jarrabawa guda ɗaya. Suka ce ya Dawuda, jarraba mu. Annabi Dawuda ya ce kowanne ku ya samo sanda, shi ma Suleiman ya samu sanda, a sa a wancan ɗakin, a rufe sandunan, a kulle su, a sami mai gadi a cikin ku ya gadi. Idan gari ya waye, wanda sandarsa ta canza gabarin sanda, to shikenan ya zama shine halifa. Aje. Ai kuwa malaman Bani Isra'ila suka ce sun yadda. Aka ɗebo sanduna, kowa ya zo da sandunansa, shi ma Sulaimani ya ɗauko tasa, aka kai ɗakunan can aka zube. Bayan an zuba aka rufe, aka ɗauki mai gadi a cikinsu aka ba shi mukulli ya yi gadin wannan sanduna. Gari na wayewa aka zo aka buɗa. Bayan an buɗa sai aka ga sandar Annabi Suleiman ta canza, ta yi ganye, ta yi ‘ya'ya, ta yi sama, ta yi rassa, amma sandunan malaman Bani Isra'ila yadda aka sa su haka suke. Sai suka ce to ya Annabi Dauda, a yanzu kam mun sallama, mun yadda, mun amince Sulaimanu shine kalifanka a bayanka. Allah ya ce mana wa warasa Sulaimani Dauda. Annabi Sulaiman ya gaji Annabi Dauda, ai ya gaji nubuwatihi wa hikimatihi wa ilmihi. Annabi Dauda ɗansa Sulaiman ya gaji annabtarsa da ilmansa da hikimarsa da komai da komai. To haka Annabi Dawuda ya zauna, sai da Annabi Dawuda al'amarinsa ya taho ƙarshe. Rannan Annabi Dawuda sai ya wato ɗauki wata al'ada Kullum da daddare Annabi Dauda sai ya tashi, sai ya canja kaya, ya canja shiga, ya canja magana, ya canja tafiya, sai ya zagaya Bani Isra'ila, sai ya ce kai, yana tambayan mutane, wai dan Allah me kuka sani dangane da Dauda? A yabi Annabi Dauda, a yabe shi, a yabe shi. To a bisa wannan al'ada da Annabi Suleiman, Annabi Dawuda yake, rannan ya kewaya sai ya ci karo da wani bawan Allah, ya ce, ya bawan Allah, ka san Annabi Dawuda? Ya ce, ƙwarai na san Dawuda, me ka sani dangane da Dawuda? Ya ce, wai Annabi Dawuda mutumin kirki ne, gashi adalin sarki, gashi kaza, gashi kaza, ya yabi Annabi Dawuda. Sai ya ce, amma sai dai yana da wata illa guda ɗaya. Annabi Dawuda sai ya ji wani iri, ya ce, ya bawan Allah, wannan wace illa ce? Ya ce, ya Dawuda, illarsa guda ɗaya shine yana ci da sha da sutura da ciyar da iyalansa a baitul mali, ba shi da sana'a. Annabi Dawuda sai ce, wannan shine kaɗai? Ya ce, e. Ashe mala'ika ne Allah ya turo shi dan ya shaida wa Annabi Dawuda halin da ake ciki. Annabi Dawuda ya ce, na gode. Aiko Annabi Dawuda ya dawo ya roƙi Allah, ya Ubangiji, ina roƙonka Allah ka bani wata sana'a wacce zan riƙe kaina da ita, in riƙe iyalina. Allah ya ce, to ya Dawuda, mun yassare ma dutse, ka je ka ƙwaƙuli dutse, ka fitar da ƙarfe a ciki, kai garkuwa, kai silke, kai ƙwalƙwali, kai kayan yaƙi da su. Aiko Annabi Dawuda haka ya zo, yadda Annabi Dawuda yake sarrafa dutse ba tare da ya ƙona shi ba, yake sarrafa ƙarfe ba tare da ya ƙona ƙarfen ba, ba tare da ya dakar da guduma ba, kai ka ce fura ce sabuwar daka, haka Annabi Dawuda yake lallan ƙwasa shi yadda ya so, kamar ka samu auduga kana kaɗa ta kana jujjuya ta, haka Annabi Dawuda yake wa dutse. Idan ya fitar da ƙarfe daga jikin dutse, sai ya yi garkuwa, ya yi silke, ya yi ƙwalƙwali, ya kayan yaƙi. Rannan Annabi Dawuda yana wannan aiki, sai ga Luqmanu Hakim. Malamai an yi ƙaulani a kansa, wasu suka ce Annabi Luqman annabi ne, wasu suka ce ba annabi ba ne ba, amma duk da Allah ya kawo mu cikin tarihinsa, tunda shi ma akwai tarihinsa, Alƙur'ani ya yi maganarsa, idan mun zo za mu ji yaya haƙiƙanin abin yake. Yana tsaye sai ya ga Annabi Dawuda yana sarrafa ƙarfe ba tare da ya ƙona ƙarfen ba, ba tare da guduma ba. Sai ya kalli Annabi Dawuda. A lokacin Annabi Dawuda yana yin silke, kamar ya tambayi Annabi Dawuda, wannan abin menene shi, me amfaninsa? Sai ya ɗan yi shiru. Bayan Annabi Dawuda ya gama, kawai Annabi Dawuda sai ya sa, bayan ya sa, aka ɗauki kibiya aka harba, sai ta daki wannan silken, sai ta faɗi. Aka ɗau takobi aka sara, takobin bata ci ba. Sai Luqman ya gano, to amfanin wannan idan za a fita yaƙi a sa saboda garkuwa daga jifa da mashi ko kibiya ko sara. To Annabi Dawuda sai ya zamana cewar idan ya yi waɗannan kayayyakin sai ya siyar, idan ya siyar kuɗin sai ya raba biyu, rabi Annabi Dawuda sai ya zuba a cikin baitulmali, rabi kuma Annabi Dawuda sai sabgar iyalinsa da rabi. To haka Annabi Dawuda ya dinga yi har sai da wafatin Annabi Dawuda ya zo, yana ɗan shekara 100 Annabi Dawuda ya wafati. Annabi Adam, ai Allah ya nuna masa annabawa ‘ya'yansa, zuri'arsa, da ya ga Annabi Dawuda sai ya ga shekara 60 zai a rayuwarsa. Annabi Adam ya ce, ya Ubangiji, wannan wane ne a cikin ‘ya'yana yake da ‘yan ƙananan shekaru a cikin annabawa? Sai Allah ya ce, ya Adam, wannan ɗanka ne a Dauda. Sai Annabi Adam ya ce, to ya Ubangiji, a ƙara ma shekaru mana. Sai Allah ya ce, a'a ya Adam, Ai haka muka tsaro zai shekaru, amma idan kana buƙata ka ɗiba daga rayuwarka a ƙara masa daga shekarunka. Sai Annabi Adam ya ce, to ya Ubangiji, a ɗibi shekara 40 daga shekaruna a ƙara wa ɗana Dauda ya shekara 100. Idan ‘yan uwa ba su manta ba, a ainihin tarihinmu na Annabi Adam, ai ya gabata, mun gabatar da wannan. To wannan ta sa Annabi Dauda yana ɗan shekara 100 ya yi hijira ya koma zuwa ga Allah. To lokacin da Annabi Dauda kai, Annabi Dauda lokacin da zai wafati, ƙa'ida kamar yadda na faɗa, masu gadin gidan Annabi Dauda mutum 33,000, aka ce 4,000 ne, saɓanin ruwaya. Sai ya zama da cewar mai gadin Annabi Dauda, sai Annabi Dauda ya ce, to kai, zan shiga gida, zan kwanta, amma zan yi ibada, zan yi salloli, kar a bar kowa ya shigo. Ya ce, to ya annabin Allah. Bayan Annabi Dauda ya shiga, dare ya yi, Annabi Dauda ya tashi yana sallah, ai kawai sai ga wani mutum a bakin ƙofar Annabi Dauda. Sai mai gadin Annabi Dauda ya ce, kai, wane ne kai? Ka ƙetare kowa, ka wuce kowa, ka zo nan. Sai ya ce, ni ai ina shiga gidaddajin masu mulki ne ba tare da na nemi izininsu ba. Annabi Dauda sai ya jiyo ainihin tattaunawar mai gadinsa da wannan baƙo. Annabi Dauda ya ce, kai, ƙyale shi ya shigo. Ai wannan mala'ika, ashe mala'ika ne. Kawai sai ya shigo, ashe Azra'ili ne. Yana shigowa, Annabi Dauda ya ce, wane ne kai? Ya ce, ai ni ne Azra'ilu. Annabi Dauda ya ce, to ya Azra'ilu, ka zo ziyara ne ko ka zo ɗaukar rai? Ya ce, a'a ya Dauda, na zo ɗaukar rai ne. Annabi Dauda ya ce, to ya Azra'ilu, a wani lokaci ne, a wani yanayi ne ka fi ɗaukar rai cikin tausasawa? Ya ce, ya Dauda, lokacin da na fi tausasawa in zan ɗauki rai shine lokacin da bawa yake sujjada a gaban Allah. Annabi Dawuda ya ce gaskiya ne. To Annabi Dawuda sai ya tada sallah, ya faɗi gaban Allah yana sujjada har aka zare ransa. Annabi Dawuda yana sallah. A wannan ruwaya kenan. A wata ruwayar, a'a, Annabi Dawuda ya haɗa rindina za a fita yaƙi, sai ga Azra'ilu ya zo ya ce, ya Dawuda, Allah ya ce fa lokacinka ya yi, yanzu za ka yi wafati, za ka koma ga Allah, kuma ga runduna an haɗa za a fita yaƙi. Annabi Dawuda ya ce, to ya Azra'ilu, ai ba a jira a aikin Allah, ai aikin Allah, amma ya Azra'ilu, a wani yanayi ne in za ka ɗaurai ka fi tausasawa? Ya ce, ya Dawuda, lokacin da bawa yake sujjada a gaban Allah. Annabi Dawuda ya ce to. Annabi Dawuda ya yi alwala, ya shiga ɗakinsa da yake ibada. Annabi Dawuda kawai ya faɗi gaban Allah yana sujjada, ga runduna an haɗa za a fita yaƙi. Azra'ilu ya zo ya aikinsa. Kwana ɗaya ana jiran Annabi Dawuda ya fito za a fita yaƙi, shi ne kwamanda, amma Annabi Dawuda bai fito ba. Aka ce Bani Isra'ila suka ce, ya Suleiman, je ka gaya wa Annabi Dawuda an gama shiri, shi ake jira. Ai yana shigowa da ya buɗe ɗaki sai ya ga mahaifinsa yana sujjada, sai ya dawo sai ya ce, to baba fa yana gaban Allah yana munajati, sallah yake, ya yi sujjada. Kwana biyu aka ce, a'a ya Suleiman, koma dai wajen Annabi Dawuda. Yana dawowa Annabi Suleiman ya ga mahaifinsa Annabi Dawuda ya yi sujjada a gaban Allah. A kwana na uku Annabi Suleiman ya ce, kai, bara dai in je in wa baba magana. Ai Annabi Suleiman yana shiga, ya baba, ya baba, an gama haɗa rindina, kai ne kwamanda, kai ake jira za a fita. Shiru. Ya baba, an gama haɗa rindina, Kai ake jira za a fita, amma ina, shiru. Annabi Suleiman ya yi haka ya taɓa Dauda, annabi kawai sai ya ga jikinsa ya tafi zai. Annabi Dawuda, Suleiman sai ya rungume shi, sai hawaye. Ya tabbatar mahaifinsa Annabi Dawuda ya yi wafati, ya koma zuwa ga Allah. Annabi Suleiman ya fito ya ce, "To ya ku bani Isra'ila, haƙiƙa mahaifina Annabi Dawuda